Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Silar kafar sadarwa. Babi na 37. Bash yana wasa da gashin kan Diza ne ya ce, "Diya, ya fa kamata mu kwanta." Ashe ka gane, wallahi a gajiye nake. Baki gaji ba ko? Gajiya ai da saura. A gaskiya Bash ba ɗan gata ne, to me ya faru? Zan ci amarci sau biyu mana, akwai mazan da suke samun haka ne? Dan yau fa jina nake yi tamkar ango sabon aure a first night nashi. Haha, first night sau ɗaya yake zuwa a rayuwa, kuma baya maimatuwa. Kayan naka ya wuce har abada. To ni yau zan kuma, ke ni ke a koyaushe a wuri na tamkar a first night nake. Yana ƙoƙarin wuce gona da iri ne ta ce, "Diya, ina ofa." Kash, ya zaki min haka, laifina ne? Laifinki ne mana, hana shi zuwa zaki ki ce ba shi zai ci amarcinsa. To shikenan, nan gaba ma ka faɗa hakan, amma dai gobe zaki yi wanka ko? Sai bayan shekara, wannan kuma ai ya zama jinin cuta idan haka ne. Tsakaninki da Allah shi zaki yi wanka, na ce maka sai shekara. To tunda kika ce hakan bari mu gani, ni da ke waye zai fi juriya? Ni na san kin fi ni zakuwa, kawai dai kunyar ku ce ta mata ke sa ku danne. Murmushi, haka dai maza ke cewa, mata sun fi maza ƙarfin sha'awa. Hakan ma yake, ni dai a faɗa min yaushe za a yi wanka. Ta yi masa ishara da yatsu, kwana 2, to ki shirya biyan carry overs idan lokacin ya yi. Ya rungume ta kam a jikinsa kamar wanda an ce za a ƙwace masa ita. To bari na ni'imantu da ɗumin jikinki. Gari ya waye, Diza ta haɗa breakfast bisa dining table yayin da ta yi wa Bash lafiyayyen girki. Yana ci yana santi, a gaskiya girkin yau ɗin nan sai an bayar da gate. Kai dai wallahi dan na jima ban ci irinsa ba. Shikenan na fahimce ka, girkin su Umma ba daɗi. Ba a baki na kika ji haka ba, ni dai ba ruwana. Bash ya dube ta ya ce, "My uncle." Diza cikin fari da ido ta ce, "Na'am my respected husband." Allah yi miki albarka. Amin da albarkar Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Ki je bedroom za ki ga a gaban mirror akwai wani kwali, ki kawo min. Miƙewa ta yi ta ce, "To mai ranka shi daɗe," tare da tashi. Cikin rangwada da yauƙi take tafiya har ta isa ga ɗakin. Shi ko ba shi ƙura mata idanuwa tamkar an canza Hadizar tashi halitta. Cikin girmamawa ta miƙa masa ta ce, "Gashi da." Ya ce, "My wife, naki ne ai. Sabuwar waya ce na siyo miki." Khadija na buɗe kwalin sai ta ga babbar waya ce. Gabanta ne ya faɗi, cikin zuciyarta ta ce, "Ni fa na tsani babbar waya. Kai ni wayar gaba ɗayanta na tsana domin ita ta kai ni ga halaka. Idan har ma zan riƙe gwara min ƙaramar waya idan har kana iya making calls da receiving da shi. Ai shi kenan." Shirin da ta yi ne ba shi dube ta ya ce, "Sweetheart, ko dai wayar ba ta yi miki ba ne? Yanzu sai in shirya mu tafi tare ki zaɓi wadda kike so ranki ya daɗe." Murmushi Diza ta yi ta ce, "Haba dai, a duniya har akwai abin da zaka bani ya kasance bai yi min ba. To in har akwai irin wannan ranar to kar Allah ya nuna min ranar. Ai ni duk abin da ya fito daga gare ka abin so ne a gare ni. Kawai dai ka san me nake tunani, ina tunani ne akan sanadiyar babbar waya na gaza wajen baka kulawa. Ya shagaltar da ni, ba ni da aikin yi sai ɗaukar hotuna, amma kaga tun da ka bani ƙaramar waya na samu natsuwa. Kai hatta fannin ibaduna sai da na ga canji. To wannan tunanin ne nake sa ka ji ni na yi shiru. Ina neman alfarma mijina idan har ransa ba zai ɓaci ba. Ya bar ni da ƙaramar wayata don in samu damar tarairayarsa a koda yaushe. Dan ni a yanzu a duniya in ban da bautar Allah da bautar mijina ba abin da nake so. Murmushi ba shi yayi lakaci hancin ta ya ce, "My dear, babbar waya ba za ta hana ki yin duk abubuwan da kika lissafo ba. Sai dai in baki tsara a kanki komai ba." Ta dube shi ta ce, "Ban fahimce ka ba." Ya ce, "Ana baki kina roƙo, ki bar nan ƙarasa maganar ta mana." Murmushi ta yi ta ce, "Tuba nake my husband, na katsewa abin da na fi so da ƙauna maganarsa. Ke dai ba wannan har wani abin neman tuba ne." Dariya ta yi ta ce, "Sosai kuwa. Ai daidai da ƙwayan zarra ba na son ɓata wa mijina rai. Kullum so nake yi in sanya shi farin ciki. Ina son na ga fuskar sana annuri tamkar wanda aka wa albishir shiga aljannatar Firdausi. Allah yi miki albarka, honi mai yaye min ɓacin rai. Yanzu kin ga na ga ba time kar na makara, amma idan na dawo zan baki shawarwarin yadda zaki yi amfani da waya." To shikenan da ta mika masa breakfast nasa. Allah ya tsare, a dawo lafiya. Kina nufin ba rakiya? Baki isa ba.
Kin saba mun da rakiya, dole ki, idan kuma baki ba idan na bata kya yi cigiya ta. Ta tuntsire da dariya, nan zuwa bakin mota shine zaka bata. Kina mamaki ne, ai ni a duk lokacin da zan fita makaho nake zama idan kika yi ƙi min rakiya. Kika sallame ni da ke sai idanuwa na su buɗe. Kisna ke yi min jagora har zuwa wurin aiki kuma har na dawo gida. Idan ko baki ba kin ga kishirwar haka ne zai faru a kaina. Tashi mu tafi, mijina ya bata ina rayuwa. Ko kefa suna tafiya suna raha har suka zo bakin mota. Ta buɗe mai Sabir a shiga, bayan ya shiga ya zauna ta sumbace shi ta ajiye masa breakfast nasa. Allah ya tsare, amin, ke ma Allah ya tsare min ke. Amin. Ta rufe ƙofar sai da ya fice ta bar wajen. Assalamu alaikum, amarya tana nan? Abinda kunnuwan Diza suka ji kenan, ta waiga bata ga kowa ba. Aka sake sallamar, ta amsa tana cewa a shigo. Falmata ce ta buɗe labule, amma wallahi kin gama da ni, ko kin san ban gane muryar ki ba. Ai da gangan na canza murya, kina cewa amarya tana nan, ai ku ne amare, mu mun tsufa. Ina Falmata ta zama amarya, ai ta kusa zama a mafarki da kika yi jiya ko? Har a zahiri ma ke dai mu shiga ki zauna, yau fa akwai labari kuma mai daɗin ji. To wannan dole in kada kunnuwa na in saurara. Zauna a nan, bari na je na kawo miki abin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, kina ci mana hira. Ok, sai kin iso. Jiza ta yi gyaran murya, ƙawata a iya amintakar mu ni dai na san baki ɓoye min komai. Amma a yau zan yi miki wata tambaya, ina jin ki. Shin kina da saurayin da kuka fahimci junanku ne da shi har kuna da yunƙurin yin aure? Diza kenan, ina da saurayi wanda ya yi min har muka yi yunƙurin yin aure, baki san shi ba. Ni ma kin san haka ba mai yiwuwa ba ne. Akwai dalili na ne na yi miki wannan tambayar don bana so kai tsaye na faɗa abin da nake son faɗa. To kin san amsar tambayar ki, ba sai na bayar da amsa ba. Kin san halin mu ni da ke, idan ba namijin da ya yi mana ba ba ma wasting time namu da samari. Ni har yanzu Allah bai haɗa ni da namiji na da na aminta da shi ba. To alhamdulillah, idan na ambata miki wani da ya nuna yana son ki kuma da aure, Allah ya sa yana daga cikin mazan da zaki aminta da ɗabi'unsa. To wani ne ya biyo ta kafan ki a kaina? Kwarai kuwa, kamar yadda ba shi biyo ta kafar ki, to ni ma yau wani ya biyo ta kafata. Ai ko ba ta kafata ya biyo ba, kai tsaye ya duro, ni dai na yi masa kamfen ne. Kuma kika yi winning ba? Kwarai, to ni ma yau zan yi kamfen kuma ina fatan Allah ya sa in yi winning. Aminiya, ba kowa ba ne yake barar soyayyar ki kuma yake son ki da aure face yaya na Usama. Falmata sauke Viju Milk da take sha a bakinta sai saboda sunan da ta Diza ta ambata. Usama kuma? Eh shi Aminiya, ko dai jarabawar da yaya Usama ya fuskanta a zaman sana'ar auratayya ya sa kuka so yin hakan? Ba haka ba ne wallahi, shi da kansa ya kawo min zancen. Kuma kin san Allah sai da ya furta min cewar yana son ki tukunna tuna da kallon da yake yi miki time da kika zo min ina rakiya. Wallahi shi da bakinsa ya furta, yanzu haka maganar da nake miki ba mu sanar da Umma lamarin ba, sai mun ji daga bakinki. Aminiya, ko ina da wanda ya yi min, ba zan wasa muku ƙasa a ido ba, dole na karɓi soyayyarsa. Ba zan taɓa kin tsatson ku ba, na amince ina son Usama komai cike da amana da gaskiya. Zan aure sa. Jiza tashi ta runguma ƙawarta da murna, na gode Aminiya bisa halacci, Allah ya tabbatar mana da alheri. Amma kin ga karki ƙarya na fa. Ni fa yanzu na zama anta, a fara respecting ɗina. Diza ta sake ta, gaskiya fa big anti ma kuwa. Ta rusuna with due respect, a yi min afuwa kar a sa an tsallan kwaɗo. Falmata kirkilewa da dariya ta, to a kiyaye. Haka suka ci gaba da hira har lokacin tafiyar Falmata yayi, suka yi sallama ta tafi gida. Diza a zaune take daram akan bashi tamkar wacce ta samu kujera. Ni dai wannan nauyin a har nauyi ne da ni. Nauyi kai. Kin fafa buhun gishiri nauyi, kuma gashi yau kaga a haka nake son kwana na, na gaji da kwana bisa bed. Ba damuwa. Yi kwananki haka. Gobe na kasa zuwa ofis sai ki je a madadina. To ba matsala, ai aikin naku ba zai gagare ni ba, ina zai gagare ki, amma fa za ki dawo da takalmi ɗaya. Haha, yadda kake dawowa a natsi ni ma hakan zan dawo. Ƙawata, a duk lokacin da kike tare da mijinki ki kasance manne a jikinsa, in har ku biyu ne, kar ki kuskure yana Katsina kina Daura. Komai da zaki kina yi bisa tsari, ina nufin komai ya kasance yana da lokacinsa a gurinki. Shi social media yana wayar da mutum, za ka kasance wise always, kuma za ki san halin da duniya take ciki. Ke social media school ce, amma fa ke za ki zaɓi class da ya dace da ke, ko shirya ko bata. Have you understand me? Yes dai, zan yi amfani da shi. Allah ya sa mu kasance a cikin class na shiryayyu. Amin ya rabbal alamina. Washe gari, mai Sabar ka shirya fa.
Mai Sabura, me zan shirya? Aminiya idan Allah ya yarda ta kusa zama amarya. Ke dan Allah, masha Allah, wa ta samu haka? Gaskiya duk wanda ya yi dacen samun Falmata ya gama more rayuwar duniya. Sai dai ya jira ta lahira. Wane ne wannan mai sa'ar? Kai tsaye ta ce yaya na Usama. Kai lalle yaya Allah na nufin sa da alkhairi. Allah zai share masa hawayensa da yayi a baya. Gaskiya na yi murnar jin wannan labari. Mai Sabri, shine nake so ka sa min ranar da ya dace na je na yi wa Umma albishir. Dan na ce ni nake so na fara sanar da ita lamarin. Ki ce bata sani ba, wallahi bata sani ba. To ai wannan ba batun sa rana, Falmata ta wuce komai a gare mu. Sama ya fi mu je gida, amma fa za mu dawo da wuri saboda bana so na yi misin sauraron network news. Cikin hanzari Diza ta shirya suka nufi gidansu. Umma zaune take da hijabi akan ta tana jin carbi, ta ji sallama ta ba da izinin a shigo kawai. Sai ta ga Diza da Bashi. To baki da ba tsammanin sa, ina fatan dai lafiya. Lafiya lau Umma, ziyara ce na zo miki da albishir. To cikin rusunawa ya gaishe da Umma, bayan sun gama gaisawa ne ya miƙe. Idan kun gaisa da Umman ki same ni a mota, ya fice. Diza bayan ta yi gaisuwa ne ta ce Umma, albishir da na zo miki da shi yau idan kika ji sai kin yi bacci mai daɗi da mafarki. To wannan irin albishir ne haka? Ya Usama ya samu mata, mata dai ban fahimta ba. Kin samu surukuwa Umma, irin surukuwar da zaki alfahari da ita. To ikon Allah, yau dan nan wa ya samu Khadija tana ta koda ta haka? Momi, sarakuwar take fa kuma ya ce a gare ki. Ko zaki iya kisin wace ce? To Khadija, tunda kin ce diyata ce, na san a family dai ƴaƴan family kuma da yawa ne da su. Wacce zan canka ke dai faɗa min kawai. Umma, ba wata bace sarakuwar taki face Aminiya ta Falmata. Ita yaya na ya gani ya ce yana so. Kuma ita ma ta amince. Na hana kowa fara yi miki albishir, na ce ni zan fara saboda ne na san irin wannan albishir a gare ki mutum zai samu dan kwalelan goro. Umma daga hannuwanta sama tai tana faɗin alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya amsa min bukatata. A kullum addu'a ta Allah ya azurta ya yanke da mace ta gari. Tabbas Allah ya amsa tun da ya bashi Falmata. Allah ya sa wannan al'amarin yin Allah ne. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin umman mu. Wayar ta ne ta fara ringin, tana gani ta ce su ba har an kosa. To ga nan zuwa. Ta miƙe, Umma ni zan koma. Idan Abba ya shigo ki gaishe shi. Saha nan ma mun yi waya ta ce man tana hostel suna exam. Eh haka ne, abban naku zai ji in ya shigo. To shikenan, sai da safe ta fice. Ba dan na yi flashin ba ina ga kwana zaki. Na isa dama na taso sai na ga kiran ka. To shige mu tafi. Volume na talabishin ya ƙara ya ce daƙiƙa kaɗan ya rage a fara network news. Khadija na fara kallon talabishin ta ga an sanya hoton Abubakar, bata san lokacin da ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin hanzari ba shi ce kin san shi ne? Ta ce bari dai mu gama jin abin da ake faɗi a kansa. Bayan an gama ne ta ce ka san da aka nuna shi na ga yayi kama da class rep namu na school, har zan ce me ya same shi, sai da na ƙura ido sosai ne na fahimta ba shi ba ne. Shi class rep namu ma fa dan Kano ne, karatu ne ya kawo shi University of Maiduguri. Ayya ba shi ce dama in haka kama yake, amma na tausaya wa gayinan, Allah ya bayyanar da yan uwansa, gaskiya yana cikin mayuwacin hali. Khadija kawai ta ce a zuciyarta ta ce Allah na gode maka da ka nuna wa Abubakar shi ba komai ba ne. Dube shi ai kaɗan ka gani. Kai ka zaɓi ka saɓa wa Allah ko? To ka fara ganin ƙarshen ka. Ai ko rantsuwar da kai da Alƙur'ani ya ishe ka, ga kuma haƙƙin waɗanda ka cutar. Ba shi dubi Diza yana faɗin Allah dai ya kawo mana ƙarshen tashin bama baman nan. Kin san tsawon kwana ne kawai ya tseratar da yaron nan, kai Allah ya bashi lafiya. Na tausaya masa, mu kuma Allah ya kare mu. Amin ta ce masa, amma a zuciyarta ta ce da ka san waye wannan marar lafiya da ba za ka yi masa fatan nan ba, ba za ka tausaya masa ba. Mutumin da ya keta matar ka haddi, ai Abubakar ba ka ma fara ganin jifa'i da bala'i ba sai nan gaba. Allah mai rahama ne da jin kai, amma ni na san irin ku ba za su yi mutuwar bam sai shahada ba. Haƙƙin jama'a ba zai barka ba. Wanne hali Aisha take ciki? Kamar yadda momin Aisha ta yi alwashin sai ta shiga ta fita ta mantar da diyarta batun Usama. Ta yi nasara akan hakan domin Aisha ta mance da Usama a rayuwarta. Ta buɗe sabon rayuwa tana cin zawarcinta yadda ran take so. Ta manta dukkanin abubuwan da ya faru da ita a baya. Ta sa duniya a gaba. Abinda ba ta yi tana 'yan mata ma shi take yi yanzu. Tana cin duniyarta da tsinke, tana horewa rayuwarta son ranta. Ba mai ja mata break domin an ce ita ce tun yana ɗanye ake lankwasa shi. Iyayen Aisha tun tana karama an shagwaba ta tare da sangartar da ita da barin ta yin abin da ta ga dama. Yanzu suna son daidaita ta sun gagara.
Yau wane ya zo ya ijiye ta a mota, gobe kuma wani ya zo ya ɗauke ta. Ita ce kulab, ita ce fati. Abubuwan da take Najib ya yi iya ƙoƙarin sa ya nuna mata bata ɗauki hanya mai kyau ba, ta ƙi. Aisha idan ta ga dama sai ta yi sati ba ta a gida, kuma idan ta dawo ba wanda ya sai ya tanka mata. Dan ita idan ta ya rufe momi nata da daɗin ta ma faɗa musu magana take yi, kuma ba yadda suka iya. A yawon tambaɗancin nata ne Allah ya haɗa ta da wani Alhaji suka fahimci juna da ita da shi, har ya gabatar da kansa ga iyayenta. Alhaji Nasir, bazawarin Aisha, ya zuba musu ruwan naira yayin da ya shaida musu shi mazaunin Kaduna ne, business ne ya kawo shi Maiduguri. A bayanin da ya yi musu matarsa ɗaya ce kuma ta rasu, ta haifa masa 'ya'ya biyar. Biyu sun rasu, uku na raye. Aisha na jin yana da 'ya'ya ta ce a warware maganar don ita ba za ta je ta bauta wa 'ya'yan wasu ba. Sai da Alhaji Nasir ya shaida mata 'ya'yan nasa suna gaban mahaifiyarsa kuma ko da ya aure ta ba zai karɓo su ba. Tukun ta amince da hakan. Yanzu haka an sanya biki nan da watanni 2 masu zuwa. Usama zaune yake a gaban Umman sai ya fara magana: "Umma, na san Khadija ta gama faɗa miki komai game da ni. Na zo gare ki ne domin in ji ta bakin ki akan batun da Khadija ta faɗa a gare ki, ko kin amince?" Ai ni na fi kowa jin daɗin wannan labari. Da aure yana halatta tsakanin wa da ƙanwa jini ɗaya, ka tunkare ni kana son Khadija, shin a tunaninka zan ƙi? A Umma, ba za ki ƙi ba. To ba zan taɓa ƙin lamarinka da Falmata ba. Falmata ba sarakuwa ba ce a gare ni, ɗiya ce gurina. Kamar yadda Khadija take ya a gare ni. Na fi kowa farin cikin jin wannan batu. Hatta kai karan kanka ba ka kai ni farin ciki ba. Allah ya tabbatar muku da alkhairi a tsakaninku. Amin Umma, Allah ya maka albarka. Amin Umma, na bari na shiga ciki. To dan albarka, ni ma so nake na dan kishin gida. Mahaifin Abubakar ta na labari ya zo gare sa ba tare da ɓata lokaci ba ya nufi hospital. Bayan ya gabatar da kansa ne daktar suka tabbatar da ɗansa ne suka amince ya shiga ya gansa. Alhaji Ayuba Dalas na shiga da ya ga halin da ɗansa ke ciki, duk da girmansa hakan bai hana shi kuka ba, kansa ya je yana shafawa. Yana cewa, "Abubakar, kai ka koma haka? Duk waɗanda suka dasa bam ɗin nan, ya ilahi, ya illata min kai haka, ban yafe musu ba. Ya Allah ka wulaƙanta su, ya Allah ka hana su jin daɗin duniya. Mai son Allah ya baka lafiya." Dakta ne ya ja shi ce, "Ina da magana da kai yanzu, ka same ni a ofis naka." Ya fice. Alhaji Ayuba Dala zaune yake a gaban dakta ya ce, "Na zo gare ka, ina sauraron ka." Likita ya gyara zaman sai duba Alhaji Ayuba ya ce, "Mun ji daɗin haɗuwar mu da kai a matsayinka na mahaifin yaron nan. Kafin bayyanar ka mun yi iya ƙoƙarin mu a kansa. Yanzu halin da ake ciki a gaskiya ɗanka dole a yanke masa dukkanin ƙafafuwansa domin sun samu matsala, yankewar ce mafita, kuma bayan mun gama aikin mu dole a kai shi asibitin ƙwaƙwalwa a duba lafiyar kwakwalwarsa. Idan ka amince da maganar tamu kana iya sainin, sannan ka biya kuɗin da za a caje ka sai mu yi aikin." Alhaji Ayuba ya ce, "Yallaɓai, ni dai yanke kafafuwan ne ba so nake yi ba. Ba wata hanyar ne bayan wannan?" Dakta murmushi ya ce, "Ka san aikin da ya shafi kashi shine aiki na, kuma duk wata hanya sai da na bi, amma na ga ba mafita, dole sai an yanke. Kuma ina tabbatar maka duk wani hospital da za ku je in dai a Najeriya ne, to abin da ka ji a baki na su ma hakan za su ce." Alhaji Ayuba Tagumi ya ce, "Ɗana ɗaya tilo a ce za a yanke masa kafa? Ina dole in fita da shi waje, in har ɗana zai koma normal zai iya kashe ko nawa ne a kansa." Alhaji Ayuba ya ce, "Dakta, a gaskiya yanke kafar nan ba ta gamsar da ni ba. Idan har zai yiwu ina buƙatar sallama, zan fitar da shi abroad ko za a dace." Dakta ya ce, "Ba damuwa, za mu iya sallamar ku, fatan mu Allah ya sa a dace." Amin, Alhaji ya ce. Alhaji Ayuba biza ya yi musu da shi da Abubakar zuwa ƙasar Egypt domin samun lafiyar ɗansa. Bayan wata 2, soyayya ce mai ƙarfi ta kulli tsakanin Falmata da Usama. Haka al'amari na Ubangiji yake, an sanya bikin su nan da wata 3. A yanzu haka sun ci wata 2. Khadija kwance take bisa cinyoyin Bash, tunda ta tashi take jin wani iri jiri, ga kasala ga amai da take yi. Bashi duk ya ruɗe, ko breakfast ta kasa tashi ta girka musu. Bash ne ya tashi ya haɗa mata tea ya ɗago ta yana bata, amma da gudu ta nufa toilet sai amai. Ganin aman da take yawan yi ba hankalinsa ya tashi. Wardrobe ya nufa ya ciro mata kaya ya shirya ta ya gyara ta. "Baby na, ji nake dama abin da ke damun ki ya koma kaina. Cikin ɗan lokaci kalilan ki ga yadda kika galabaita, Allah ya baki lafiya. Tashi mu je asibiti ki ga dakto." A hankali take magana ta ce, "Diye, ba sai mun je asibiti ba. Ina akwai paracetamol, ka bani kawai in sha." "Baby na, yana yankin nan ya wuce shan paracetamol, haƙuri zaki yi mu ga likita. Zaki iya tashi ki taka da kafar ki ne?" Ta gyaɗa kai alamar i. Ta miƙe ta yafa hijabin ta suka nufi hospital. Bayan dakta ya gama yi wa Khadija gwaje-gwaje, sai gashi ya shigo gurin su Bash yana murmushi, ya zauna akan kujerar sai dubi Bash. "Congratulations," ita ce kalmar da dakta ya faɗa ma Bash, ya miƙa masa hannu alamun masabaha. "Matarka tana ɗauke da juna biyu na tsawon 6 weeks, Wani farin ciki ne ya lullaba Bashi yayin da yake ji kamar ya runguma Khadija, domin ko yana matuƙar son haihuwa. Khadija kunya duk ta ishe ta yanda ta ga Bashi na yi. Ko kunya ya sanya ta fice daga ofis ɗin. Dakta dariya ya ce, amarya ta gudu tana jin kunya. Bashi ce, ai in Khadija ce kaɗan ka gani, ban taɓa ganin kunya irin nata ba. Dakta murmushi ya ce, ai kunya shine adon mace, yana da kyau ta zama mai alkunya. Dakta ya ƙara kallon Bashi ya ce, congratulations one again. Allah ya raba lafiya. Thanks a lot, Bashi ya ce masa, suka yi sallama ya nufi motarsa. Bayan Bashi ya iso gurin motarsa ne ya tarar da Khadija tsugunna a bakin motar, ya ce, Allah ya ja zamanin maman twins. Allah ya taimaki maman twins, na ɓata miki lokaci ko? So sorry dai, bari na buɗe miki to. Khadija dai bata tanka masa ba, ya buɗe ta shige, shi ma ya zagaya ya shige ya zauna. Bayan ya zauna ne ya rufe ƙofar na motar, ya ja gilas ya matso kusa da Khadija yana faɗin alhamdulillah. Ya ɗaura hannunsa bisa cikinta yana shafa yana faɗin, twins, dan Allah kar ku wahalar min da momanku. Dan ba na son ta wahala, kun ji ko? So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.